Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugabannin Turai sun amince da ƙara sanya wa Rasha takunkumai maimakon janyewa kamar yadda ta nema. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 28 ne ke fama da ƙarancin abinci a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A Najeriya, rahotanni na cewa an kashe hatsabibin ɗan bindigar nan Kacalla Isuhu Yalo da ke yankin Zamfara.
Yana ɗaya daga cikin manyan ɓarayin daji waɗanda suke kai miyagun hare-hare musamman a jihar Zamfara, sannan galibi shi ke iko da yankin kudancin Katsina. Duk galibin hare-haren da ake kaiwa shi ke kitsa su.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda rahotanni ke cewa ƙasar ta karɓi bakuncin wata tawagar malaman addini ta ƙasar Rasha, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce Faransa da Birtaniya ne ke kan gaba wajen aikewa da rundunar tabbatar da tsaro a Ukraine domin daƙile duk wani yunkurin mamayar Rasha. Da yake jawabi bayan kammala taron ƙasashen Turai da shugabannin ƙungiyar NATO a Paris, Mr. Macron ya ce ba a samu cikakken haɗin kai daga shugabannin Turai ba.
En termes de soutien de court terme à l'Ukraine, nous avons aussi
Ya ce mun amince da ba Ukraine tallafi, sannan ba mu amince da janye ma Rasha kowane irin takunkumi ba har sai an cimma cikakkiyar yarjejeniyar tsagaita wuta. Turkiyya na ci gaba da matsawa kafofin watsa labarai kan zanga-zangar adawa da kama babban abokin hamayyar shugaba Erdogan, inda ta kori wakilin BBC Mark Lowen, suka kuma kira shi da barazana ga tsaron al'umma. Wakilin na BBC yana aiko da rahoto ne kan zanga-zangar a birnin Istanbul.
He spent 17 hours in custody, held in three separate locations.
Wakiliyar BBC ta ce sun tsare shi tsawon sa'o'i 17 a wurare daban-daban har uku kafin daga bisani suka saka shi cikin jirgi suka mayar da shi London. Hukumomin Turkiyyar sun kuma ba gidan talabijin ɗin 'yan hamayya umarnin dakatar da wasu daga cikin shirye-shiryensu. Kamfanin dillancin labarai na Faransa ya ce an saki ɗaya daga cikin 'yan jaridar sa mai ɗaukar hoto wanda aka tsare a ranar Litinin. An tabbatar da mutuwar masu yawon buɗe ido 'yan Rasha bayan da jirgin ruwansu ya nutse a kogin Bahar Maliya na ƙasar Masar. Gwamnan yankin Amir Hanafi ya ce an samu nasarar ceto 'yan Rasha 39 da kuma ma'aikatan jirgin 'yan ƙasar Masar biyar.
Statements from the authorities said we examined the submarine.
Wakilin BBC ya ce sanarwar da hukumomi suka fitar sun ce sun samu takardun da ke nuna cewa an duba lafiyar jirgin kamar yadda ya kamata kafin ya ɗauki fasinjojin. To labaran na zo maku ne daga nan BBC. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane miliyan 28 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ne ke fama da matsananciyar yunwa. Shirin ya ce wannan adadi ne da ba a taɓa gani ba, kuma an samu ƙarin mutane miliyan 2.5 a cikin watanni 3 da suka gabata. Ana samun rikice-rikice a gabashin Congo. Ta'azzarar rikicin yankin da kuma ƙarancin samun tallafin jin kai na ƙara jefa al'ummar cikin ƙarancin abinci. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami biyu da 'yan Hutun Yemen suka harba a wasu yankunan Isra'ila, ciki har da birnin Kudus. Ƙungiyar mai samun goyon bayan Iran sun ƙudiri aniyar kai hare-hare ne a filin jirgin Tel Aviv da sansanin soji. Sidi mai magana da yawun ƙungiyar ya ce sun kai hare-haren nasu ne kan kogin Maliya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugabannin Turai sun amince su ci gaba da ko kuma ƙara wa Rasha takunkumai maimakon a sassauta mata. Rasha na cewa ɗage wannan takunkumai na cikin sharuɗin tsagaita wuta. Amma Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce akwai rainin hankali cikin lamarin Rasha. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ne ya jagoranci taron shugabannin ƙasashen Turai da abokansu na NATO a birnin Paris, inda suka tattauna batun tsaron Ukraine. Tattaunawar ta mayar da hankali kan batutuwan da suka shafi taimakon soji ga Kiev da kuma tabbacin tsaro da kawancin zai iya bayarwa idan har aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma yiwuwar jibge dakarun kota kwana a Ukraine. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine na cin shugabannin ƙasashen da gwamnatin da ke aiki wajen samar da tsarin tsaro yayin da suke fuskantar barazana da rashin tabbas kan alaka da Amurka.
Bayan tattaunawar, Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ce na da muhimmanci a matsawa Moscow lamba domin tattaunawa da kyakkyawan niyya. Ya ce bayanai sun nuna karar cewa Rasha na ƙoƙarin haifar da tsaiko tana sawa a cikin lamarin, kuma dole ya kasance mana nuna sahihanci, kuma hakan na nufin sakamako a matakai uku: na farko, ƙara ba da goyon baya ga Ukraine; na biyu, fahimtar cewa yanzu ba lokaci ba ne na ɗage mata takunkumai, aka san abin da ke ƙasa. Abin da muka tattauna shine yadda za mu ƙara musu takunkumai domin mara baya ga manufofin Amurka na tilasta Rasha ta yi sulhu, kuma tabbas mun tattauna wasu tsare-tsare na tabbatar da zaman lafiya, haɗaka ta soji da kuma sauran ayyukanmu. A wani ɓangaren kuma, Moscow ta zargi Birtaniya da Faransa da shirya mata manakisa irin ta soji. Maria Zakharova ita ce kakakin ma'aikatar harkokin wajen Rasha.
Ну а теперь несколько слов.
Cici waɗannan bayanai da yammaci ke yi kan zaman lafiya soki burutsu ne, zancen gaskiya ƙoƙari ne na sake ƙarfafa Ukraine da ƙarfin soji, amma ake fakewa da zaman lafiya. London da Paris na ci gaba da zama na kasu ga ƙoƙarin da ake na ganin cewa Ukraine ta shiga taitayinta, duk zance ne da babu gaskiya a ciki. Ƙasashen Birtaniya dai da Faransa na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun samar da rundunar soji na musamman mai ƙarfi na Turai da za a jibge a Ukraine saboda ɓacin rana.
To a gaishe ki Umar Sani Abdulmumin da rahoton da kika haɗa mana. To rahotanni daga yankin Zamfara a Najeriya sun tabbatar da kashe fitaccen ɗan bindigar nan da ya fice wajen satar jama'a don neman kuɗin fansa, wato Kacalla Isuhu Yalo. Dama dai ya jima yana wasan ɓuya da jami'an tsaro da kuma wasu daga cikin takwarorinsa shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga arewacin ƙasar da baya ga maciji da su. Dangane da wannan batu na tuntuɓi Manar Faragar ke wani ɗan jarida mai bincike kan harkokin 'yan bindiga a Najeriya domin samun ƙarin bayani.
A yau yaran Dogo Gide sun zo sun buɗe wuta ma kasurgumin ɗan bindiga Kacalla Isuhu Yalo, wanda aka fi sani da ɗan Isuhu, a cikin kasuwar Ɗan Jibga da ke ƙaramar hukumar Tsafe, kuma sun yi nasarar kashe shi. Kacalla Isuhu Yalo dama da kwai takun tsaka tsakanin shi da Dogo Gide da kuma Ado Aleru. Shi Isuhu ƙani ne ga shahararren ɗan bindiga Ado Aleru. To sun daɗe suna takun saƙa a tsakaninsu. A wannan satin shi kan shi Isuhu Yalo ya kashe wani babban ɗan bindiga da ake ce masa Baƙin Sifindi da abokin shi a tsakanin dajin Munhai zuwa nan ɗan Jibga ɗin, inda ya kwanta ya buɗe musu wuta.
Wannan ɗan fashi da me ya fice?
A to, Isuhu Yalo wannan sunan ba ɓatacce ba ne ba, yana ɗaya daga cikin manyan ɓarayin daji waɗanda suke kai miyagun hare-hare musamman a ƙaramar hukumar Tsafe da kuma ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Sannan galibi shi ke iko da yankin kudancin Katsina, musamman ƙananan hukumomin Faskari da Funtuwa da wani yanki na Ƙanƙara da Bakori da Malumfashi da wani yanki na Ɗanja da kuma Ƙafur, duk suna ƙarƙashin ikon shi ne. Duk galibin hare-haren da ake kaiwa shi ke kitsa su, ko ya kai ko kuma da yaran shi. Sannan Isuhu ya shahara gurin kai ma jami'an tsaro hare-hare musamman akan hanyar Gusau zuwa Funtuwa, da kuma galibin hare-haren da aka rinka kaiwa a ƙaramar hukumar Kankara da wani yanki na Bakori shine ya rinka kaiwa da Faskari, inda ya rinka kashe jami'an tsaro na musu kwanton ɓauna da kuma yin garkuwa da mutane. Sannan Isu su ba ɓoye yake ba wajen safaran makamai da kuma rarraba su ga 'yan bindiga. Sannan abin da ya fara fito da sunan Isu na rashin tausayi da imani, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kai hari na jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna a ranar 28 ga watan uku na shekara ta 2022, inda galibin mutanen shi ya rinka aje su a wajajen shi da kuma azabtar da su da ansa kuɗin fansa.
To wane tasiri halaka shi kake ganin zai yi?
A tasiri ƙwarai, ƙaramin nasara ba ne ba. Idan kafin mu kai wancan, Isu shine ya garkuwa da 'yan mata guda uku ne ko huɗu na Furfuri, inda ya ansa wajen naira miliyan 70 a shekara ta 2022, yaran Alhaji Habu Furfuri, wanda ya daɗe sun daɗe wajen wata 8 a hannun shi. Duk wannan rashin tausayi ne ya kawo haka a kai. Wannan ba ƙaramin tasiri ba ne ba zai yi. Na farko dai musamman wannan yankunan da yake iko da su za su ji sauƙi ƙwarai da gaske, tunda shi ke jagorantar kai waɗannan hare-hare.
Tare da kashe da kuma yin garkuwa da su da ƙona dukiyoyinsu tare da satar dabbobinsu.
Manar Firagirke kenan, wani ɗan jarida mai bincike kan harkokin 'yan bindiga a Najeriya. A jamhuriyar Nijar, wato jamhuriyar ta karɓi baƙuncin wata tawagar malaman addini ta ƙasar Rasha a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke ƙoƙarin zurfafa alaƙar da ke tsakaninsu a fannoni da dama, kamar yadda jaridar Aktu Nijar mai zaman kanta ta ruwaito a ɗazu. Wannan dina daga cikin wani ƙoƙari da ake ganin Rashan na yi na samun ƙarfin faɗa a jihar Afirka, musamman ma ƙasashen da sojoji ke mulki. Ga rahoton Imam Sale.
Tawagar ƙarƙashin jagorancin babban mufti na Mordovia, Raya Asanov, ta gana da takwararta ta Nijar ne inda suka tattauna muhimman batutuwa da suka hada da ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu, musamman ta ɓangaren tsaro, zaman lafiya da kuma bunƙasa addini. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan kamanceceniyar addini da tsaro da ke tsakanin ƙasashen biyu, da kuma buƙatar da ke akwai ta ganin an ƙara yin haɗin gwiwa ta fuskar tunkarar ƙalubalen da suke fuskanta. Kazalika, tawagar ta gudanar da wani rangadi zuwa wuraren addini da na harkokin diflomasiyya da ba da taimakon jin ƙai a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa alaƙa tsakanin Rasha da ƙasashen Afirka, musamman a waɗannan ɓangarori. A shekarun baya-bayan nan dai gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yanke hulɗar soja da tsaro da ƙawayenta na al'ada, inda a maimakon haka ta koma ga Rasha. A watan Satumban shekarar 2023 ne gwamnatocin sojin ƙasashen da suka hada da Nijar da Mali da Burkina Faso da sojoji suka yi juyin mulki suka kafa ƙawancen ƙasashen Sahel, wato IAS, domin inganta tsaron nahiyar bayan ficewarsu daga ECOWAS. Kana suka rungumi ƙasashen da ba sa ga maciji da juna da Turai, kamar Rasha da Iran, domin taimaka musu wajen tunkarar waɗannan matsaloli.
Rahoton da Imam Sale ya haɗa mana kenan. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 18 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar maku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To duk da kasancewar ana samun ƙarancin Hausawa musamman daga Najeriya da ke zuwa su zauna a ƙasashen yammacin duniya idan aka kwatanta da sauran ƙabilu. Ana samun waɗanda ke zuwa su zauna kuma har su yi fice a fannin aikin da suke yi. Ibrahim Garba Ahmed, wani Bahaushe ɗan asalin Najeriya da yanzu ke zaune a Amurka, ya kwashe shekaru 13 yana aikin ɗan sanda a jihar New York ta Amurka bayan ya kasa samun nasarar shiga aikin soja a ƙasarsa Najeriya. A yayin wata ziyara da ya kai Amurkar kwanakin baya, Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da shi inda ya fara da tambayar sai yadda ya samu kansa a zaman ɗan sanda a Amurka.
Hakikanin gaskiya, na kasance mutum ne wanda tun ina yaro ina da son aikin a watan kayan sarki. Bana manta tun kusan ina shekara 6 zuwa 7 ina Boy Scout, ina ɗan agaji a Najeriya. Haka na taso ina Man o' War, ina cadet, duk irin waɗannan abubuwan da ake yi na jin kana da wani iko a wajen al'amari na gudanar da wasu abubuwa makamantan yadda za ka ga soja ko ɗan sanda yana yi. To a yarinta haka na taso. To har na kai munzalin da ina Najeriya dab da kafin na zo, ko ce na yi jarabawa na shiga aikin soja kuma ya samu har zuwa NDA, kuma dai a cikin wajen tabbatar da tsarurrukan da ake bi abun bai ɗore ba. To kuma ana nan ana nan dai har dai na samu kaina a nan Amerika da zumman zan shiga soja. Na je na jaraba shiga soja. Ranar da muka yi jaraba shiga soja aka ce ma ba za mu gida ba, daga nan an ɗauke mu aiki za a kai mu camp. To shi na sa jinin jikina saboda lokacin ana yaƙin, lokacin George Bush ne, ana yaƙin sojoji, kuma muna kallon TV sai a gaya mana an kashe mutum kaza a Iraki, an kashe. He na tsorata. To he na ga bari in juya musu baya daga karɓar wannan damar da aka bani na yi aiki a matsayina na soja. To ana nan ana nan ina makaranta, ina karantar criminal justice.
Shari'a kenan ta ɓangaren manyan laifuka.
Yawa, ta ɓangaren manyan laifuka da kuma sanin ɗabi'un ɗan mai laifi. To sai ya kasance 'yan sanda, kamar yadda tsarin ƙasar nan take saboda ci gaban da suka yi, sukan gina mutane dama. Duk lokacin da aka yi gabar da za a yaye ɗalibai, akan zo ma'aikatu daban-daban na gwamnati da kuma na watan masu zaman kansu. Suka zo suna watan neman waɗanda.
Suke da ra'ayi yin irin aiki kaza, in ma business ne na kamfani, ma aiki ne na police ko na soja ko na immigration,